To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Aman Siyasa. Shirin da yake tattaunawa tare da 'yan siyasa a matakai daban-daban domin jin irin halin da ake ciki da kuma gwagwarmayar da suka yi da wadda suke cikin yi akan harkokin siyasa. Sunana Abdulrahman Kabir Jani da zan kasance da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci, kuma za mu tattauna tare da Honorable Imran Jino, wanda matashin ɗan siyasa ne kuma ya yi takarar gwamnan jihar Katsina a zaɓen shekara ta 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Ina godiya jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam. Malam Imran Jino, tun bayan da aka yi zaɓe aka kammala a shekara ta 2023 da al'umma sun fara jiyo motsinka, kana tofa albarkacin bakinka musamman kan rashin gamsuwa da salo da wasu matakai da gwamnati take ɗauka a matakai daban-daban. Sai dai kuma kwana biyu an ji ka shiru. Me faru?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
Wannan tambaya ita ake ta yi ko da yaushe, an ji shiru, an ji shiru, an ji shiru. Ba shiru aka yi ba. A wa'anda ƙila a matakai daban-daban muke gwagwarmaya da su ko muke tsara wasu abubuwa da muke so mu yi, sun san cewa ba shiru muka yi ba. Kuma akwai abubuwa da kuma na karanta, na ƙara fahimta, na gane yadda ya kamata a yi su. Shine ba surutu ba ne ba cimma muradin mutum ko muradin al'umma. In zo in ƙila in ce gwamnati kaza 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 ba ta kaza, komi aka yi sai na zo gidan rediyo na ce bai yi ba, ba shi ba, ba daidai ba ne ba. Saboda in dai mutum dan al'umma yake yi, musamman a jihar Katsina, kuma da kishin al'umma kake, to lalle bai kamata ka uzura ka nemi lalata ayyukan gwamnati ba ko ƙoƙarin da shugabanni ke yi. Kowane mataki akwai yadda ake bin shi. Idan yanzu mai girma gwamna ko mai girma mataimakin gwamna ya ba ni daman da zan riƙa samun shi in gaya mashi matsalolin da gwamnati nake gani, ni dan waje wanda nake waje ina kallo, nake ganin ga matsala, in zan iya gaya masu ko in rubuta in kai in ce ga ma yanda za a gyara, ga yanda za a gyara, su yi amfani da shi kuma su gyara. Kaga ba sai na je na yi surutu ba. Daman ba wai muzanta gwamnatin nake so in yi ba, ko in muzanta shugabanni, ko in yi yanda za su rasa yanda za su warware matsalolin al'umma. Ba shine gurina ba. Gurina shine ci gaban jihar Katsina, shugabanci ya samu nasarar warware matsalolin al'umma, al'umma a warware ta, ta samu sauƙin matsalolin da ke maida ta ko daƙile ta, suna maida ta baya. Idan aka samu wannan, al'umma ta ci nasarar warware matsalolinta, ta samu lokacin da za ta bauta ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda shine babban aikinmu a duniyan nan, kuma shine babban matakin da za mu iya samun sauƙi a lahira. Idan mutum ya yi waɗannan abubuwan, to shikenan mun ci riba. Daman siyasa da na shige ta, ni na ce jihadi ce na ɗauke ta, ba wurin neman kuɗi ko wurin neman mukami ba. Saboda haka in na samu kuɗi, in na samu mukami, in ban samu ba, in duk falillahi alhamd. Amma cimma muradi na wanda shine na jihadi, na ƙoƙarin sauƙaƙa ma al'umma, na ganin an bauta ma Allah Subhanahu wa Ta'ala kamar yadda ya umarce mu, shikenan na cimma gurina. Amma yanzu abin da ya sa ina da ƙoƙari da ina da mu'amaloli sosai da nike yi da shugabanci, domin duk mai kishin jihar Katsina, a cikin halin da jihar Katsina ta shiga da kuma irin bakin ƙoƙarin da ake na fidda ta, ba uzurawa ba ne ba ko kana adawa, ba adawa ce abin yi ba ka fito ka riƙa kushe gwamnati ko ka kawo maganganu wanda ba su da na soke-soke wanda ba sa da asali ka kawo su sanya.
Yanzu ka fara gamsuwa kenan da matakan da gwamnati take ɗauka wajen ciyar da jihar Katsina gaba?
A sosai sosai. Ai sai da in shaiɗan ne mutum sannan zai ce ai ba dole sai ni ne zan yi ba sannan zan gamsu da su. Daman kamar yanzu shugabanci da ke akwai gaba ɗaya, a 'yan adam ne ke yin shi a jihar Katsina. Gwamna ɗan adam mutum ne, Mataimakin gwamna mutum ne, amma abin da na yi imani na sani tsakanina da su, da zaman da nake yi da su, da maganganu da nake yi da su, abin da na sani cewa shine suna ƙoƙari bakin duk abin da za su yi tsakaninsu da Allah su sauke nauyin da ke kansu. Kuma na gamsu da maganganun da suke yi man da kuma maganan da na yi da nake yi da su. Kuma na gamsu ga irin bakin ƙoƙarin su na ko da yaushe suna kan hanya, suna nan, wannan yayi can, wannan yayi can, cikin su musamman su biyun nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, suna bakin ƙoƙarin su su ga cewa an cimma nasara na muradin al'umma ko kuma abin da al'umma take buƙata a yi. Tun ga irin shirye-shirye wanda suke, wanda zaka ga an je a maɓulɓular al'umma, a mazaɓu, ana jiyo me mutane ma suke so kafin a ma aiwatar da shi, ana bakin ƙoƙari. Su tara suke, ba su cika 10 ba. Mu ne za mu cika su su cika 10. Kila in na ɗau ɗaya ta na ba shugaba, na ƙara mai da ƙarfi na da tunani na da wani abu na, ya kai 10 domin ya warware matsalolin al'umma. Ba suna kake so ka yi ba, ba ƙoƙari kake so, ba yabonka kake so a yi ba, wai a ce ka uzura ma gwamnati ko ka lalata abubuwa. Wasu suna son su ji kila an matsa ma gwamnati ko ana zagin gwamnati ko ana yanzu. In dai kana kishi, wannan abin da Bature ke cewa patriotism, in kana da wannan, kuma a addinin Musulunci ma akwai shi ciki cewa dole ne ka zama mai kishin ƙasarka, mai kishin mazauninka ko garinku ko al'ummarka. To ya kamata ne ka yi abu, ka yi duk abin da za ka yi shugabanci ya ci nasara, ka yi duk abin da za a yi jiharka ko garinku ko ƙasarka ta ci gaba. Bai kamata ya zama na kai ne ke buɗe wuta tana faɗowa ga jiharka ba, wanda har za ta je ta ƙona al'ummarka. Duk inda ka gani, ko wutar ce ma ka gani, kamata ya ka je ka daɗe ta ko ka yi wani ƙoƙari wanda mutane za su samu sauƙi. Shugaban jihar nan, shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, na gamsu da bakin ƙoƙarin shi tsakanin shi da Allah a matsayin shi na ɗan adam da yake ƙoƙari ya warware al'umma, matsalolin al'umma. Na gamsu da bakin ƙoƙarin da mataimakin shi ke yi, Malam Faruk Lawal Jobe, yake ƙoƙarin da yake yi na yanda zai ba da gudunmuwar shi shi ma wajen warware matsalolin al'umma. Na gamsu da wannan, kuma saboda haka nike bakin gwargwadon duk abin da za ni yi wanda na ɗan adam zai iya yi domin su ci nasara, su ci nasarar warware matsalolin al'umma, za ni yi shi, kuma zan yi shi domin al'umma jihar Katsina. Duk inda na ga sun saba ga wajen warware matsalolin al'umma nan, ba dan al'umma suke ba, zan nuna masa in ce musu, to nan gaskiya wannan bai yi daidai da al'umma ba, ko nan bai yi daidai da kaza ba. Zan jawo hankalinsu in gaya musu. Kuma ina suna da kunnuwa sosai na saurare, ba wai ka je ka same su ba one on one kai magana da su, ka rubuta ko ka faɗi a rediyo, zaka ga sun saurara. Wannan kuma shine ake nema ga shugaba. Duk shugaban da ka samu yana saurare. Abinda ma ya ƙara karyar da zuciyata, ya ƙara sani na ƙara tunanin menene zani yi domin wa'annan shugabannin su ci nasara, shine wannan sauraren nasu da suke saurarawa su ji menene, sun ga cewa lalle tabbas an sun yi abin nan. Ko da yaushe zaka ga shi mai girma gwamna ana faɗa da shi. In ka ga ana faɗa da shi, to wajen magana al'umma ne, can ƙasa ne. Shi talaka, ya za a yi talaka ya samu abu. Shi ba siyasa ba, bai damu da maganan jam'iyyar ka ba ko wane ne ko menene. Dan inda ya damu da jam'iyya, ka ga da ba zai mu'amala da ni ba.
Amma akwai wannan gabar da kai, wannan batun jam'iyya, wasu rahotanni da ba a tabbatar ba sun ce gwamnati ta haɗe jam'iyyar PRP da kai mata takara, har ka ma bar jam'iyyar ka koma jam'iyyar APC. Za ka tabbatar mana da haka ne koko akasin haka ne?
Lokaci zai bayyana. Amma ina tare da gwamna, ina tare da mataimakin gwamna domin kawo sauƙi ga al'ummar jihar Katsina.
Kuma kana jam'iyyar ka ta PRP?
Lokaci zai, ni dan wace jam'iyya ne? A wace jam'iyya ka sani?
PRP.
Mun taɓa magana da kai ko ka taɓa samun wani labari cewa na bar jam'iyyar PRP ko na koma APC?
Na'am, bayanai da suke fitowa daga bakin mutane, wannan ya ce tuni ka bar ma jam'iyyar ka koma jam'iyyar APC. Shine muke so mu ji, haka ɗin ne ko ba haka ba?
Lokaci zai bayyana, amma dai yanzu 100% ina tare da gwamnan jihar Katsina domin irin ayyuka da yake yi na alkhairi, na sauƙaƙa ma mutane daga irin raɗaɗin da suke fama da shi, wanda na tabbata ɗan adam ne shi. Idan yau na ƙara da ƙarfi na, Muka na haɗu da shi, al'umma za su ga bambanci. Idan na ƙara wa mataimakin gwamna da ƙarfi na, al'umma za su ga bambanci, saboda duk tara suke. In na ba su ɗaya ɗaya cikin ƙarfi na, za su cika 10. To in ka cika 10 kawai, za ka iya yin abin da za a iya yi wanda mutane za su ga, za a ga bambanci sosai.
Na'am, Honorable Imran Jino, akwai wasu rahotanni da suke nuna cewa gwamnati ta yi amfani da ƙarfin ikonta da jami'an tsaro wajen ganin cewa an tirsasa maka ka kulle bakinka gum, ka daina fitowa ka yi maganganu waɗanda suka shafi rayuwar talaka. Haka ne ko ba haka ba?
Ai yanzu abin da nike yi wanda ya fi irin wancan maganganu da nike yi ila da wanda zan je in yi tsogumi, in ta tsogumi, in ta tsogumi irin na 'yan adawa. 'Yan adawa da aka yi shekara 25 kuma ana yi, bai kawo wani abu daban ba. Shi yasa ni dan zamani ne, kuma ko da yaushe ina ƙoƙari in amfani da ilimi kan abubuwa na, saboda na tsaya na lissafi shekaru 20 da wani abu da ake siyasa, ana adawan nan, ana ta surutu, amma bai ba da wani abu daban ba. Shi yasa na ce to bari mu zo mu yi wani sabon abu daban wanda zai iya taimaka ma al'umma, wanda kuma za a iya kawo wani abu wanda zai ɗore har bayan mu, na 'ya'yanmu ko ƙannenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu za su iya amfani da shi su ma don su ci gaba. Shine muka kawo muke yi. Amma gwamnatin jihar Katsina, ko in ce a jihar Katsina, ni ban taɓa sanin inda aka muzanta ma wani wanda yake adawa ba. Ban taɓa, duk maganganun da na yi, hasali ma shi mai girma gwamna yana ɗaukar su da muhimmanci in ya ji na yi magana. Yana kuma aiwatar da abin da ya ji na yi magana. Ban taɓa at any point, babu, in an taɓa shirin to ban san shi ba, amma babu wani point da wani jami'in tsaro ya taɓa magana da ni ya ce mani in zo don saboda na yi wata magana a rediyo ko don na yi wani abu. Babu inda gwamna ya taɓa gani na ya muzanta ko ya ɓata ran shi ya ce saboda na gaya mashi wata magana. Tun ina ma nesa, ban san inda yake ba, ban san inda nike ba, har ya zamana zan haɗu da shi. Kuma in na haɗu da shi, maganan da zan yi da shi, zai ce mani, "Wane, ka zo ka taimaka mani mu taimaki al'umman nan. Na tabbata dan al'umma kake yi duk abin da kake yi." Wallahi ban taba.
Shi ya gayyace ka kenan?
A'a, ban ce, na ce maka in ya ganni zai ce mani, "Na san da gaske kake, dan al'umma na kake, ka zo ka taimaka, ka ba da shawarwarin ka, kai ma ka rubuto man shawarinka ko ka rubuto duk abin da kake gani, ina sauraron ka, ka rubuto mani duk wani abu da zaka iya rubutawa wanda kake ganin mun yi daidai ko ba mu yi daidai ba, kai da kana daga waje kana gani." To in ya bani wannan daman cewa in rubuta mashi, in bashi inda na ga ba a yi daidai ba, to kuma me yasa zan fito in yi terere ko in fito in ce gashi, tun da ga na samu zan rubuta? Kuma yana yi. Da na ce mashi gashi, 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 in na gani zai ɗauka yayi. To kaga in na yi haka, kaga kenan ban zama mai biyayya ga shugabanci ba. In na yi wani abu, wani surutu ko wani abu, ba zan yi wani abu. Amma dai gaskiya, a matakin gaskiya, a matakin babu inda wani ya taɓa tursasa ni ko ya taɓa man wata magana. Ko da yaushe ɗan adam yana ƙara girma, yana ƙara tunani, yana ƙara diban abubuwan, fahimta abubuwa, kuma da abubuwan maslaha na al'umma. Ba ni ba ne ba, ni ba kaina nike ba, ba wani abu. In ta kaina ne, wallahi na fi jin daɗi ina gidana, babu wanda zai kwankwasa mani, koko ba inda za a kira ni a ce mani yau gashi nan kaza. Ba ban jefa kaina cikin rigima ba da sai, amma dan al'umma nake yi. Kuma kamar yadda na ce, abuna duk abin da nake yi, abin da ke man jagoranci shine musulunci, addinin musulunci, kuma shine maganar sunna ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da Alqur'ani ya faɗa shine nake. Wajibi ne kanmu mu yi ma shugabanci biyayya. Ba a taba, ba a yadda da maganan cewa fito na fito da shugabanci ba ko wani abu. In zaka gaya ma shugabanci magana, akwai daman hanyoyi wa'anda suke yi. Wancan abin abu mutane ba su gane ba. Akwai abin da zaka yi don ka jawo attention din shugaba, ya kalle ka, ya kuma saurare ka. In ya ji, ya saurara, ya ji dukkan maganganu da nike yi. Ban taba zuwa na mai suka ba ta cin mutunci tun da ya shiga cikin shugabancin shi ba, amma zan yi magana da karsashi da nuna kishi na jihar Katsina da al'ummar jihar Katsina, in ce abu bai yi ba. Kuma yana diba da fahimta, domin yana ɗaya daga cikin shugabanni wanda na sani masu dattako. Yana da dattijantaka sosai, wadda idan ka ga duk abin da za a mawuyaci ne ka ga ya bada, ya sa an yi ɓanna.
Ya ga ya sa an ci mutuncin wani ko an yi wani abu wanda ba shi bane na rashin mutunci. Kuma duk yanda kai mashi, zai tsaya ya saurare ka, zai tsaya ya magana da kai, kuma ba za ya nuna maka ba. Ni dai abu wannan ni shaida ta ce wadda mu'amala ta da shi nike bashi.
To, Honorable Imran Jino, shekara ta 2027 tana ta tunkarowa. Menene burinka a daidai wannan gaba? Kana da ra'ayin sake tsayawa takarar gwamnan Katsina ne ko wani tunanin kake daban?
Na farko dai, 2027 tana hannun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah shine yake da rayuwarmu, kuma shine zai ba mu dama kawai ya ga mun kai. Addu'a ta shine Allah ya nuna mana 2027. Babban guri na yanzu in ga yadda shugabanci na jihar Katsina zai ɗore, kuma in ga yadda zai ci gaba da yin ƙoƙari na warware matsalolin al'umma nan da zuwa 2027. Zuwa 2027, da ni da magoya bayana da matasan jihar Katsina wa'anda muke ƙoƙarin tattarawa mu zauna mu yi magana da su, wanda za mu yi consensus a matsayin za mu zauna mu tattauna a matsayin gundumomi na zaɓe, da mu dawo ƙaramar hukuma, mu dawo zonal abu wanda shine kamar yanki kenan na shiyan ɗan majalisa na tarayya, na dattawa da kuma na wannan. Za mu haɗu mu yi magana, sannan za mu dawo mu ɗunguma waɗannan shiyoyin gaba ɗaya, Daura, Katsina da Funtuwa. Za mu zo kuma mu haɗu a Katsina, mu ɗauki hanya inda za mu tafi kan 2027 in Allah ya yarda. Wannan shine tsarin abin da nake shiri. Za mu ga shin menene ya kamata ne mu fito mu yi takara, ya kamata ne mu goya ma wani baya. Duk za mu faɗi a lokacin da ta zo.
Akwai tunanin za ku iya goya ma wani baya kenan?
In lokacin ya zo, in Allah ya yarda. Muna ta aiki, muna magana, kuma da muna dibawa mu ga abin da shugabanci yake yi. Matasa sun gamsu. Idan sun gamsu, to in suka ce nan za mu yi, za mu yi nan in Allah yadda. Za mu ce to za mu goya za mu in muka diba muka ga cewa wani ne can kuma wani guri inda wani yake, shi za mu goya ma baya, shi ma za mu zauna da shi mu gaya mashi ga abubuwan da muke so in ya shiga zai ma matasa, gashi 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 da al'ummar jihar Katsina ga za mu yi, sai mu yi wurin shi in Allah yadda.
To, Honorable Imran Jino, mun gode ƙwarai. To, masu kallon mu da sauraron mu, a iyakacin nan za mu dakatar da wannan tattaunawa tamu da muka yi tare da Honorable Imran Jino, wanda ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ne a ƙarƙashin jam'iyyar PRP a zaɓen shekara ta 2023 da ya gabata. Yanzu a madadin waɗanda suka yi tashin ganin shirin ya zo gare ku, ni da ya jagorancin Abdulrahman Kabir Jani ke sallama da ku.